Ambaliyar ruwa ta laƙume rayukan mutane 29 tare da lalata dubban gidaje da gonaki a ƙananan hukumomi 16 a jihar Kebbi. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Yakubu Ahmad ya ce ruwan saman kamar da bakin ƙwarya da aka sako ya ruguje gidaje 321,000 da lalata gonakin mutane 858,000. Sannan ya yi kira ga gwamnatin tarayya, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane da su tallafa wa jihar domin ta tunkari waɗannan bala'i da ya faru. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnatin Kebbi ta bayyana cewa akalla mutane 29 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan da ta afku a ƙananan hukumomi 16 cikin 21 na jihar. Gwamnatin ta ce bayan asarar rayuka, mutane sun tafka asarar gidaje 321,000 da amfanin gonakinsu akalla 858,000 a ambaliyar ruwan da aka yi. Kwamishinan yaɗa labarai Yakubu Ahmad ne ya bayyana hakan da yake hira da manema labarai a birnin Kebbi yau Juma'a 27 ga watan Satumbar 2024, kamar yadda Daily Trust ta tattaro rahoton. Yadda ambaliyar ruwan Kebbi ta yi muni, ya ce idan ba a kai wa waɗanda ibtila'in ya shafa ba, za a iya shiga matsalar ƙarancin abinci a jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. A cewar Yakubu, manoma sun yi asarar amfanin gonakinsu kamar masara, shinkafa, waken suya da sauran makamantansu, kuma hakan ba ƙaramar illa ba ce. Ya ce tun kafin hasashen hukumar yanayi ta Najeriya NIMET na cewa Kebbi na iya fuskantar ambaliyar ruwa, jihar ta fuskanci bala'i mai tsanani sakamakon mamayar ruwan a ƙananan hukumomi 16 na jihar. Me ya haddasa ambaliyar ruwa a jihar Kebbi? A cewarsa, ambaliyar ruwan ta afku ne sakamakon ruwan da aka saki daga madatsar Goronyo da ruwan kogin Rima da kogin Ka wanda ke kwarara cikin jihar ta kogin jihar Neja. A rahoton Vanguard, Yakubu Ahmad ya ce ƙananan hukumomi biyar daga cikin 16 ne kaɗai za a iya cewa ɓarnar da sauƙi, amma ambaliyar ruwan ta lalata filayen gonaki, gadoji da dubban gidaje. Dangane da waɗanda suka rasa rayukansu, mun rasa rayukan mutane bakwai a Shanga, takwas a Maiyama, biyar a Kalgo, bakwai a Jega da mutum biyu a birnin Kebbi. Sannan kwamishinan ya yi kira ga gwamnatin tarayya, ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran masu hannu da shuni da su tallafa wa jihar domin rage waɗanda lamarin ya shafa raɗaɗin abin da suke ji.